Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji ƙarin shugabanni biyu a nahiyar Turai sun yi kira ga nahiyar ta ƙara ƙarfafa sojinta saboda ta rage dogaro da Amurka kan matsalar tsaro. Tsohon Firaministan Iraki ya yi watsi da barazanar Trump na ɗaukar matsatsauran mataki idan ya sake tsayawa takara. Hukumomi a Najeriya kuwa sun sanar da karɓar 'yan ƙasar da ke gudun hijira a jamhuriyar Nijar.
Gaba ɗaya dai su wannan mutane mutum 153 ne, maza manya 46, mata manya 37, maza yara 38, yara mata 32. To mataki na gaba ai shine bayan karɓe su, ita wannan hukuma tana taimakawa yana har jari a jarurka ake basu.
Masana kuwa sha'anin tsaro a jamhuriyar Nijar na martani kan bayanan wata jarida na cewa har yanzu ana musayar bayanai tsakanin sojin Amurka da ƙawancen AES.
Babu wani mamaki ko kaɗan bisa abin da ya shahi babban yaƙi na duniya da ake yi bisa ga ta'addanci na ƙasa da ƙasa. Kowane ƙasashe suna iya haɗuwa masayar bayanai da sauransu, musamman ƙasa kamar Amurka.
Za mu je wato jihar Jigawa, inda babbar kotun jihar ta bada umarnin a biya wani mutum diyan naira miliyan 10. Za mu ji abin da ya janyo har za a biya wannan diya, amma yanzu ga Aisha Aliyu Ja'far da labaran duniya.
Ƙarin shugabanni biyu a Turai sun yi kira ga nahiyar ta ƙarfafa ƙarfin sojinta saboda ta rage dogaro da Amurka kan tsaro. Firaministan Denmark Mette Frederiksen ta ce burin da aka sanya na ƙara kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tsaro nan da 2035 na tafiyar hawainiya, inda ta ce a daidai wannan lokacin ne ake buƙatar inganta fannin tsaron. Ita ma babbar jami'ar diflomasiyya na ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta shaidawa taron da aka yi na tsaro a Brussels cewa alakarsu da Amurka ta raunana sosai.
No great power in history has ever outsourced its survival.
Ta ce babu wata ƙasa da za ta dogara da ƙasashen waje kuma ta ci gaba da wanzuwa. Shugaba Trump ya ce lokaci na ƙurewa gwamnatin Iran na hawa teburin tattaunawa. A cewar sa, idan gwamnatin ta gaza yin hakan, ya gargaɗin cewa hari na gaba da zai kai mata zai fi wanda aka kai cibiyoyin nukiliyar ta a watan Yunin bara muni. Mr. Trump ya ce wasu manyan jiragen ruwan yaƙi na tunkarar Iran ɗin, inda ya ce a shirye suke su kammala aikinsu cikin gaggawa kamar yadda dakarun Amurka suka kai hari Venezuela. Tun da farko dai ministan harkokin wajen Iran ya ce bai wata tattaunawa da Amurka ba a kwanakin baya-bayan nan, kuma bai buƙaci a tattaunawa ba. Sai dai Abbas Araghchi ya ce masu shiga tsakani da dama waɗanda bai bayyana sunayensu ba na neman shawarwari da kuma ganawa a Tehran. Tsohon Firaministan Iraki Nuri al-Maliki ya yi watsi da abin da ya kira katsalandan bayan shugaba Trump ya barazanar janye goyon bayan da Amurka ke baiwa ƙasar idan shugaban Shi'an ya koma kan mulki. Wata gamayyar jam'iyyun siyasa da 'yan Shi'a ke jagoranta sun zaɓi Mr. Maliki, wanda ke da alaƙa da Iran, a matsayin wanda suke so ya zama firaminista. A ƙoƙarin sake tsoma baki a siyasar wata ƙasa, Mr. Trump ya ce sake zaɓen Mr. Maliki zaɓen tumun dare ne. Mr. Maliki ne dai firaminista na farko na Iraki bayan kifar da gwamnatin Saddam Hussein. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce sannu a hankali ƙasar za ta farfaɗo daga tashin hankalin da ta fuskanta. Herzog ya na magana ne a wurin jana'izar mutumin da ya rage cikin waɗanda suka mutu da Hamas kai garkuwa da su bayan an dawo da gawarsa daga Gaza. Ya kuma ƙara da baiwa iyalan Ran Gvili haƙuri kan babban rashin da suka yi da abin da ya kira mummunan tashin hankalin da suka fuskanta na jiran dawo da gawarsa zuwa gida. A jawabin da ya yi, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar maƙiyan Isra'ila za su ɗanɗana kudarsu. Gvili dai ɗan sanda ne da ya rasa ran shi lokacin ba ta kashi da mayaƙan Hamas lokacin da suka kaddamar da farmaki a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban 2023.
An tabbatar da Dame Sarah Mullally a matsayin shugabar cocin Ingila ta 106 a wani taron addu'a da aka yi a majami'ar St. Paul da ke birnin London. Ita ce mace ta farko da aka baiwa jagorar cocin Ingila. Ita ce kuma za ta jagoranci mabiya ɗariƙar Anglican a faɗin duniya wanda ke da mabiya fiye da miliyan 80.
I, Sarah Elizabeth Mullally, elected Archbishop of Canterbury.
Sarah Mullally kenan yana take shan rantsuwar kama aiki, inda ta alkawarin kasancewa mai riƙon amana da kuma biyayya ga mai martaba sarkin Ingila Charles na uku. Sai da naɗin nata ya janyo cece-kuce musamman a wasu ƙasashen Afirka inda mabiya ɗariƙar Anglican na yankin ba su amince da mata a matsayin limamai ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump na Amurka ya ce lokaci na ƙurewa gwamnatin Iran na hawa teburin tattaunawa. Ya ce idan suka gagara hakan to su kuka da irin matakin da zai ɗauka na kai harin da ya fi wanda ya kai a watan Yunin bara muni. Tun da fari dai ministan harkokin wajen Iran ya ce babu wata magana da suka yi da Amurka 'yan kwanakin nan, sannan babu wata buƙatar tattaunawar da aka shigar. Ga fasarar rahoton wakilinmu na Gabas ta Tsakiya Sebastian Usher.
A gargaɗinsa na baya-bayan nan ga shugabannin Iran, Shugaba Trump ya yi misali da matakin baya-bayan nan da ya ɗauka kan Venezuela, inda aka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. A shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ce wasu manyan jiragen ruwa masu ɗauke da kayan yaƙi sun doshi ƙasar Iran, kuma a shirye suke su kai farmaki cikin sauri kamar yadda suka yi a ƙasar Venezuela. Fiye da makonni 2 kenan tun bayan da Iran ta yi amfani da ƙarfi domin magance matsalar masu zanga-zanga, inda dubbai sun rasa rayukansu. Tun farko ministan harkokin wajen Iran ya yi watsi da duk wata tattaunawar sulhu da Amurka idan ta yi mata barazana.
To kai da Aisha, wato Amina Salu ɗanta da fassarar rahoton Sebastian Usher. To masana na ci gaba da tsokaci kan yarjejeniyoyin da Najeriya ta kulla da Turkiya a ziyarar aiki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar. Ƙarƙashin yarjejeniyoyin da Turkiyyar za ta taimaka wa Najeriya a yaƙin da take da masu tayar da ƙayar baya da kuma ƙara yawan cinikayya da ƙasar da ya kai dala biliyan 5. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani.
A bayyane take cewa yarjejeniyoyin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kulla da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin haɓaka tattalin arziki tare da inganta tsaro. Turkiyya dai ta yi alkawarin tallafawa Najeriya a yaƙin da take da ta'addanci. A nasa ɓangaren, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Afirka, kuma a cewar sa kwarewar da Turkiyya take da ita da kuma aniyar da ta nuna na taimakawa ƙasar ta fannin tsaro sun ƙarfafa ƙudurin ƙasar na kawar da matsalar masu tada zaune tsaye a yankin Sahel. Masana tsaro a Najeriya dai na kallon yarjejeniyar a matsayin mai muhimmanci, kuma a ce wasu za ta taimaka matuƙa a yaƙin da take yi da ƙungiyoyi masu riƙe da makamai, kamar yadda Dr. Kabiru Adamu mai sharhi kan tsaro ya bayyana.
Farko dai zan fara da jaddada cewa ita ƙasar Turkiya, bisa ga mizani wadda ake amfani da shi wurin auna ƙasashe dangane da girman sojojinsu da kuma ƙarfin tsaro da suke da shi, akwai wannan cibiya ta ƙasa da ƙasa wadda take aunawa, wadda kuma take fitar da wani jadawali da ake ce ma Global Firepower Index. A nan ne za ka gane yadda girman soja ta ƙasa take da sojoji da kuma sauran ababe na tsaro na ƙasa ke da shi. Cikin ƙasashe 145, ita ƙasar Turkiya ita ce ta tara dangane da girman ƙarfin sojojinta a duniya kenan. Sannan idan kika zo wannan haɗaka ta NATO wadda take ƙoƙarin kare ƙasashen yamma, ita ƙasar Turkiya ita ce kusan take da girman dakarun sojoji da kuma ƙarfin soja baya ga ƙasar Amerika a cikin wannan haɗaka. To kin ga kenan aka zo aka ce ta Najeriya ta je ta yi yarjejeniya da ita na tsaro, gaskiya abu ne mai muhimmanci.
Masanin ya kuma yi ƙarin haske akan abubuwan da yarjejeniyar ta kunsa da kuma yadda Najeriya za ta amfana.
Na farko akwai alkawarin cewa za a fara horo na jami'an tsaronmu kenan, har dai su sojoji, sai kuma musayan bayanai na sirri, sai ƙarfafa da kuma inganta wannan yaƙi da ake da ta'addanci.
Ta musayan bayanai na yadda za a bi da kuma irin makamai da ya kamata misali a yi amfani da su. Sai kuma ƙoƙarin haɓaka ma Najeriya dama da take da shi na ƙirƙirar nata makamai. Sai kuma ƙarshe kenan na biyar, wato dama da ita Najeriya take da shi na ƙoƙarin amfana da ƙarfin makamai da sojoji wadda ita ƙasar Turkiya take da shi. Yanzu haka muna da irin wayannan jirage marasa matuƙa guda biyu wanda muka sayo daga Turkiya, wato iri biyu kenan, ba guda biyu ba, wanda muka sayo da Turkiya. Akwai wanda ake ce ma Bayraktar TB2 da kuma T129 attack helicopters.
Ƙasashen biyu sun kula yarjejeniyoyi da dama da suka shafi tsaro da ilimi da harkokin yada labarai da ci gaban zamantakewa da kuma cinikayya, inda Turkiyya ta yi alƙawarin ƙara yawan cinikayya tsakaninta da Najeriya zuwa dala biliyan 5. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumomin ƙasar suka sanar da karɓar 'yan gudun hijira 153 daga jamhuriyar Nijar a wani yunƙuri na tabbatar da dawowarsu cikin aminci da daraja. Ofishin hukumar bada agajin gaggawa ta NEMA a Kano ne ya karɓi 'yan gudun hijirar tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan gudun hijira ta ƙasa wato NRC da kuma hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA da rundunar tsaro ta Civil Defense. Kowane hali waɗannan mutane suke ciki? Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
'Yan gudun hijirar sun isa jihar Kano ne daga jamhuriyar Nijar. Hukumomi da dama, ciki har da NEMA da SEMA da jami'an hukumar farin kaya ta DSS da hukumar kula da shige da fice ta Immigration ne suke aikin karɓar mutanen maza da mata da kuma ƙananan yara waɗanda bayanai ke cewa sun bar Najeriya ne zuwa ƙasashen Afirka daban-daban don neman rayuwa mai kyau, amma kuma suke bigewa da shiga wani mummunan yanayi. Malam Nura Abdullahi jami'i ne da ke lura da ofishin hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA ta Najeriya, ofishin jihar Kano da Jigawa.
Ita wannan hukuma ta kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, su a can suna da inda matattararsu wanda kira kam a ƙasar Nijar. So da duk wanda aka samu aka kawo, misali wanda sun tafi Libya, wasu sun tafi ina ne, to na ƙasa da ƙasa duk a nan Nijar suke da kawo suke haɗa su. To da aka tsara kuma da gwamnatin tarayya ta kowace ƙasashen Afirka, to daga nan shikenan na ƙasa ka za su ɗauke su su kai su. Za mu abin da mu kuma na a sanar da hukumomin mu, saboda sai an yi profiling an tabbatar da su waye da sauransu, to sai a ɗauko su, mu kuma sai a kawo su, mu kuma sai mu tare su, zai mu karɓe su a nan.
Su waɗannan mutane da kuka karɓa daga Nijar ɗin haka mutum nawa ne?
Gaba ɗaya dai su wannan mutane mutum 153 ne, maza manya 46, mata manya 37, maza yara 38, yara mata 32.
Ya za ka bayyana yanayin da kuka karɓe su?
Eh to ai kamar yadda ka sani akwai kulawa, ta wannan hukuma tana kula da su a can, in ta kula da su na wannan lokaci, sannan kuma a kasu nan ma a karɓe cikin kulawa da girmamawa.
Bayan kammala yi musu rijista da hukumar shige da fice ta Najeriya, an kai mutanen makarantar koyon sana'o'i. Ko menene mataki na gaba?
To mataki na gaba ai abin da yake akwai shine bayan karɓe su, ita wannan hukuma tana taimakawa, yana har jari a jarurka ake basu cewar ba a buƙata, kuma a musu yan lakcoci da bayanai, amma har da lokaci ya danganta da lokacin wasu, har sai an musu ɗan training na entrepreneurship ga abin da ya kamata su yi, sannan a ba su kuɗaɗen mota koma garuruwan su, sannan kuma a ba su wani jari wanda idan sun koma duk wani ƙarƙashin kulawa da taimakawa da ita hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma gwamnatin tarayya. Ai ba wai wani abu ne da an zo a cikin sunan yan gari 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 ne za ka samu Kano ne, Jigawa ne, ina ne. Saboda haka ana karɓar su dama tattara za a je a kai su matsugunni na wannan lokaci haka, ba da ɓata lokaci ba na tattauna a yi musu wannan kuma a babba su dukkan irin wani abubuwan.
Shugaban hukumar ta NEMA ofishin jihar Kano ya ƙara da cewa wannan aiki na mayar da 'yan Najeriya gida daga ƙasashen ƙetare sun fara shi ne tun bara. Amma wannan shine karan farko a wannan shekara ta 2026, inda ya ce za su ci gaba da tattaro su tare da horar da su a nan Najeriya. Bayanai na cewa 'yan Najeriya da dama na shiga halin kunci da halin rashin sanin tabbas a ƙasashe da dama, abinda ya sa hukumomin Najeriya ke gargaɗin 'yan ƙasar da su guji tafiye-tafiyen da ba su da takamaimai aikin da za su yi kafin su tafi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To bari mu je makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar.
Inda wata jarida mai zaman kanta ta rawaito har yanzu ana musayar bayanai tsakanin sojin Amurka da na ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, duk wadda dakatar da yarjejeniyoyin tsaro tsakanin ƙasashen a hukumance bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasashen uku. Jaridar ta ambato Laftanar Janar John Brennan na rundunar sojojin Amurka a Afirka yana cewa Washington ta yi musayar bayanai masu mahimmanci tare da sojojin ƙawancen ƙasashen Sahel. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Jaridar ta L'Enquêteur ta bayyana cewa kalaman baya-bayan nan da janar kin na Amurka ya yi ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tuntuɓar juna da sojojin ƙasashen uku, musamman kan yadda ya shafi daƙile ƙungiyar IS da kuma rassanta na cikin gida. Janar John Brennan ya yi nuni da cewa Amurka har yanzu tana haɗa kai da gwamnatocin da sojoji suka kafa a Burkina Faso, Mali da kuma Niger, duk da dakatar da haɗin gwiwar da suka yi na tsaro bayan juyin mulkin da aka yi tsakanin shekarar 2020 zuwa 2023. To kowace fassara masana tsaro ke ma wannan sabuwar hulɗar da ake ci gaba da yi da Amurka? Abdurrahman Alkasim, masanin tsaro ne a yankin Sahel, ya amsa mana yana cewa.
Babu wani mamaki ko kaɗan bisa abin da ya shahi babban yaƙi na duniya da ake yi bisa ga ta'addanci na ƙasa da ƙasa. Kowane ƙasashe suna iya haɗuwa masayar bayanai da sauransu, musamman ƙasa kamar Amurka wadda take da irin kayan yaƙi kuma take da wani sanayya bisa yankin. Kuma ko daga baya bayan nan ma 'yan watanni da suka ce ai an fahimci ma cewa kamar misali ƙasar Mali da ƙasar Faranshi sun ci gaba da alaƙoƙinsu na abin da ya shahi na tsaro da wasu bayanai irin haka nan. To wasu abubuwa ne wanda ana samu, kuma komin irin yadda gaba ta yi gaba ana barin wasu 'yan ƙohohi.
Jaridar ta L'Enquêteur ta kuma ambato Janar Brennan na cewa wannan mataki wani ɓangare ne na dabarun da ake zaton mafi ƙarfi na farautar 'yan ƙungiyar IS a faɗin nahiyar Afirka. Sai dai kuma in ji shi, Amurka ba ta neman maye gurbin sansanoninta a Niger bayan korar da dakarun sojin ƙasar suka yi mata. Ba su kuma neman samar da sansanin jirage marasa matuƙa a ko'ina, ba su neman kafa sansanoni na dogon lokaci a ƙasashen yammacin Afirka. Abdulkarim Anise, ɗan jarida masani kan sha'anin tsaro a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya bayyana ra'ayinsa kan wannan batu yana cewa.
Su suke so su yi da mu, ba mu muke so mu yi da su ba. Su suke buƙatar mu, ba mu muke buƙatar su ba. Da suka zauna nan, mine ne muka karu da su? Yana da fa'ida ne? Bai da wata fa'ida. A ce ƙasa kamar Amurka mai abin ga ta zo ƙasar Nijar, amma sai kaga ba wani abu ba ne muka karu da shi, har ka tsaro ma banda taɓa ɓarya da ta yi me ta yi. Su suke buƙatar mu, ba mu muke buƙatar su ba. Kenan duk wani abun su a yanzu Nijar fa ba kamar da ba ne, ta sa ido ga komi kuma ta ƙarfafa tsaronta.
Sai dai a cewar Lauli Tsara, wani ɗan gwagwarmaya a ƙasar, akwai buƙatar a sake zama na gaskiya kan wannan batu.
In ƙasashen suka buƙata sun yarda su tafi tare, ya kamata a yi zama na gaskiya cewa kai mu ga halin da muke ciki, ga abun da muke da buƙata, kayan aiki muke buƙata, muna buƙatar horo ga sojojinmu. Kenan in an kai wannan bai kai sai an ci a yi aiki da wancan ba ko da wane. Maganar taimako, in taimako ne za a yi, kayan aiki ne za a baka ka yaƙi 'yan ta'adda, a baki sosai goyon baya bisa abun da ya shahi cewa kana so ka kawo kariya ga ƙasarka.
Sai dai kuma in ji jaridar ta L'Enquêteur, dabarun Amurka a yanzu su ne na neman bunƙasa ƙarfin abokan hulɗar cikin gida ta hanyar musanyar bayanan sirri da samar da kayan aiki. Daga Somalia zuwa Najeriya da Sahel, tsarin yana da nufin wargaza hanyoyin sadarwa ta 'yan ƙungiyoyin da ke da'awar jihadi ta hanyar tallafawa sojojin cikin gida waɗanda ake da ikon tabbatar da tsaro na dogon lokaci a yankunan su.
A gaida Chima'ila Isufu. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum miliyan 15 a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo su ne ke faɗi tashin abin da za su sanya a baka a kowace rana. Tashe-tashen hankulan da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke haddasawa da rasa mahallai da sauyin yanayi da bala'o'in da ke faɗa a ƙasar, musamman ma ta yankin gabashi, sun sanya 'yan Kwangon cikin halin ni'yasu. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cikin yanayin halin da ake yanzu a ƙasar, ɗumbin jama'a ne ke barin gidajensu kangaye, ruwan sha ya yi ƙaramci, cibiyoyin kiwon lafiya sun yi nisa da jama'a. Samun kalaci na raguwa ƙwaran gaske, neman ilimi ya zama sai mai babban gata. Yanayin lamuran jin ƙai na raguwa a cikin gaggawa ba tare da samun cike gurbi ba. Abubuwa sun yi yawa, ana tunkarar wani mawuyacin ƙangi mai duhu. Ganin yadda ƙungiyoyin agaji suka matse bakin aljihunsu suna magana yin tsimi, rayuwa na cikin matsi da ƙangi kuma a cikin buƙata.
A wannan shekara ta 2026, Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin ƙai na son ganin ta taimaka ma mutane miliyan 7.300 'yan ƙasar ta Demokuraɗiyyar Congo. To amma ganin kai wannan agaji ya samu, tana kira ga hukumomin ƙasa da ƙasa da gwamnatocin ƙasashe da manyan 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da dai sauransu da su kawo tasu gudunmuwa a cikin gaggawa. A cikin wani rahoto da ta fitar a yau, hukumar ta OCHA ta ce duk da ɗan takaitaccen abun da take da shi a hannu, ta taimaka ga 'yan ƙasar ta Demokuraɗiyyar Congo sama da miliyan 8 a shekara ta 2025 da ta gabata. Jami'an ɓangaren bayar da agaji na ci gaba da yin kira da cewa da a ci gaba da tallafawa da muhimmanci domin kawar da tagayyara da kuma kare jama'a daga shiga cikin yanayi na ƙangin rayuwa mai wuya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To bar mu koma Najeriya, inda babbar kotun jihar Jigawa ta bada umarnin a biya diyyar naira miliyan 10 ga wani mutum mai suna Malam Ja'o Sabo, wato Sabo, sannan kuma hukumomi su nemi afuwarsa a bainar jama'a. Wannan dai wani ɓangare ne na hukuncin kotun mai shari'a Ado Yusuf Birnin Kudu, wanda ya umarci sakin mutumin nan take bayan tsare shi a gidan yari tsawon shekara 10 ba tare da shari'a ba. An dai kama Ja'o Sabo ne a shekara ta 2014 kan zargin haɗin baki da aikata fashi da makami, kuma tun daga sannan aka tsare shi. Barista Baffa Alasan shine lauyan Ja'o Sabo, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Muktari Adamu Bawa.
A lokacin ta ba da umarni a saki wannan bawan Allah Malam Ja'o Sabo kai tsaye ba tare da kowane irin sharaɗi ba. Ko ta bayyana cewa lalle lalle an toye masa wannan haƙƙinsa matsayinsa na ɗan ƙasa na tsawon lokacin da aka ɗauka sama da shekara 10 yana zaman jiran shari'a, ba kai shi babbar kotu ce kamata a ce ita take da hurumi ta mai shari'a ba. Kuma kotu ta tausaya masa, ta ce ta bashi diya ta naira miliyan 10 wanda gwamnatin jihar Jigawa da kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa za su haɗu su biya wannan kuɗi. Kuma ta umarnin cewa su shiga gidan rediyo wanda yake a jihar Jigawa su ba wannan bawan Allah Malam Ja'o Sabo haƙuri, wanda ake cewa turanci public apology, saboda tsawon wannan lokaci da ya zauna a kurkuku yana jiran shari'a.
Wani hali ake ciki? An saki Malam Ja'e Sabo?
Bayanan da muka samu kuma kusa-kusan nan shine bayan sun mun shigar da wannan kara, kotu ta sa ranar yanke hukunci, sai kuma muka samu labarin cewa rundunar 'yan sanda sun je sun sa an sake shi kimanin wata 2 baya da ya wuce.
Amma yaya ya ji shi wannan mutum da kake wakilta a gaban kotu lokacin da aka yanke wannan hukunci har aka ce a biya shi diya?
A matsayin shi na ɗan adam, farin ciki ma ba zai misaltu ba, kasancewa a yanzu ya gamsu da cewa kotu ita ce gatan kowa, kuma kotu ta yi la'akari da wannan tashin hankali da wahala da ya sha na wannan lokaci, har yake jin cewa matsayin na talaka ashe zai iya yin shari'a, kotu ta bashi haƙƙinsa wanda yake yin shari'a da gwamnati da kwamishinan 'yan sanda. To kaga wannan ke nuna cewa an samu ci gaba ƙwarai da gaske a halin da ake ciki yanzu a wannan ƙasa ta.
Ina maganar bin haƙƙi na diya yanzu da za a bashi da kuma wannan haƙuri da kotu ta bada umarni cewar a bashi?
Idan mai girma mai shari'a ya sa hannu a wannan oda, za mu je mu kai mai girma kwamishinan 'yan sanda, za mu kai mai girma kwamishinan shari'a na jihar Jigawa, sannan kuma mu nemi cewa zo su bi umarnin da kotu ta bayar na ganin cewa an biya shi diya kuma an je an ba shi haƙuri a ainihin gidajen rediyo kamar yadda kotu ta yi umarni.
Yaya girman wannan matsala ma take haka ta tsare mutane a gidajen yari ba tare da an musu shari'a ba?
Gaskiya waɗannan matsala akwai ta, tana nan da yawa, kuma muna kira ga ita gwamnati da ta sa ido ta ga cewa an fito da waɗannan matsaloli an yi maganin su.
Eh, amma kuma musamman mutanen gari haka za su dinga mamakin, alal misali, ta yaya za a dinga sakin mutanen da ake tuhuma a da ire-iren waɗannan manya-manyan laifin? Wani lokacin akwai fargabar idan mai laifin ne kuma ba a yi abin da ya kamata ba, gashi ya je ya shafe tsawon lokaci kuma a sake shi ya koma cikin jama'a ya ci gaba da aikata wani mugun laifin.
To shi adalci a shari'a hanya uku ne. Adalci ga wanda aka cutar, adalci ga ainihin shi wanda ake tuhuma, adalci kuma ga al'umma da take zuba ido take ganin me yake faruwa. Babu yadda za a yi domin ana ganin adalcin mutum biyu kuma a toye na ɗaya, ko na ɗaya a toye na mutum biyu. Adalci shine a yi shari'a a kan kari a gama ta, wanda yake da laifi kotu ta same shi da laifi, domin ga nan ko a kwanan nan kotun jihar Jigawa ta samu wani da laifi kuma ta yanke mara hukuncin kisa. Idan har za a dinga yin abubuwan, kowa zai aikin sa yadda ya kamata, waɗannan matsaloli ba su gaba da faruwa ba, amma wannan haƙƙi ne a wuyan hukumomin da abin ya shafa.
Barista Baffa Alasan kenan.
To masana harkokin shari'a sun ce adadin alƙalan da shugaban Najeriya ya nemi majalisar dattawa su amince masa da ya ƙara daga 70 zuwa sama da 100 ba zai magance ƙalubalen da ake fuskanta ba na ƙarancin alƙalai a Najeriya. Masanan dai sun ce duk da cewa matakin Tinubun abin a yaba ne, to amma akwai buƙatar ƙarin ya wato ya faro tun daga kotunan ƙasa sannan akai kotun koli maimakon manyan kotuna. A jiya Talata ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi majalisar dattawan ƙasar ta amince masa da ya garan bawul a ɓangaren shari'ar ƙasar, ciki har da ƙara adadin alƙalai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Majalisar Dattawan Najeriya ce dai ta karanto wasiƙar ta shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya aike mata a ranar Talata na neman yin gyara a dokar kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar don ƙara yawan alƙalai da ake da su a ƙasar daga 70 zuwa 110. Shugaban na Najeriya ya ce ɗaukar wannan mataki na ƙara adadin alƙalan zai taimaka wajen ƙara ƙarfafa ayyukan kotuna a ƙasar tare da kawo ƙarshen jan ƙafa kan tarin ƙararraki da ke gaban kotunan ɗaukaka ƙara a Najeriya. Haka kuma ya kuma ƙara aikewa da wani ƙuduri na neman ƙara yawan alƙalan da ke manyan kotunan ƙasar daga 70 suma zuwa 90 maimakon 50 da doka ta ƙayyade. Shugaba Tinubu da ya nemi majalisar dattawan da ta baiwa wannan buƙata tasa kulawar da ya kamata, wanda ita kuma majalisar dattawan ta aiki da batun gaban kwamitin da ke kula da harkokin shari'a. To koya masana harkokin shari'a a Najeriya ke kallon wannan batu? Tambayar kenan da newa Barista Ibrahim Sule, wani lauya mai zaman kansa a Najeriya.
Wannan abu ne wanda lauyoyi da yawa sun daɗe suna ta wato fatan kasancewar haka shekara da shekaru, kuma da na karanta ma nambar da ake nema da a ra'ayina ma na ga abin yayi kaɗan, kuma kamata ya ƙarin ya fara tun daga ƙasa.
Ya girman wannan ƙalubale yake na ƙarancin alƙalai da kake cewa adadin da za a ɗauka ɗin ya kaɗan?
To yanzu kaga idan ka tafi kamar Court of Appeal, a yanzu muna da alƙalin da ba su kai 70 ba. To an ce kuma za a ƙara su kai har zuwa 110 in ban manta ba. To 110 nan fa sun yi kaɗan, magana ta gaskiya. Saboda za ka samu bayanin ɗaukaka ƙara ma guda ɗaya sai ka samu shafi kusan 1,000, 1,500.
To guda nawa kenan ya kamata a samar?
Kamata a ce a kowane state, alal aƙalla a kowane state a ce akwai Court of Appeal kamar guda uku. Ko kuma in ba za a samu haka ba, a jihohin da suke akwai daru da yawa kamar Kano akwai, Port Harcourt akwai businesses, kamar Lagos akwai businesses, ya zamanto akwai su kamar guda uku ko guda huɗu ko guda biyar ma. Yawan population din ne zai determine din yawan kotunan ɗaukaka ƙara. In ka ɗauki Germany population ɗinsu bai kai ma rabin rabin Najeriya ba, amma suna da kotun ɗaukaka ƙara kusan 150 da wani abu. America suna da kusan 179. In ka cire wato kotunan da suke ma ƙasa kenan, suna da kusan, duk da dai su ma tsarin ya bambanta da na Najeriya.
Barista Ibrahim ya ce muddin gwamnatin Najeriya na son ganin tasirin ƙarin yawan alƙalan da shugaban na Najeriya ya nema, dole ne a ɗauki wasu matakai akan kotuna da ke can ƙasa.
Idan ya zamanto shari'a wacce za a gama ta cikin shekara 5 ko shekara 10, an gama ta cikin shekara 1, cikin shekara 2, mutane za su ji cewa an musu adalci, fitintunu za su ragu, to za a samu canji, amma gaskiya ba canjin da ake tunani zai aiwatar ba, saboda canjin daga sama ne ba daga ƙasa ba. Kamata a ce canjin ya fara tun daga ƙasa har zuwa sama, shine za a samu canjin yadda ya kamata.
An dai ɗauki tsawon lokaci a Najeriya masu sharhi kan harkokin shari'a na ta kiraye-kiraye na ganin an ɗauki matakai na kawo ƙarshen ƙalubalen da ɓangaren shari'ar ke fama da shi, musamman jan ƙafa wajen yanke hukunci. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta gaida Dokaji. Masararo, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu shine yadda faduwar Bola Tinubu a Turkiya ke rura batun rashin lafiyarsa. Akwai shafinmu na kai tsaye wanda babban labari a shafin na cewa a shirye nake na shirya da Kwankwaso, in ji tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Akwai kuma sai Abba yayi da na sanin barinmu, in ji Kwankwaso. Sannan kuma abin da muka sani kan makeken jirgin sojan Amurka da ya ɓace bayan ya nufi Iran, shi ma yana shafin namu. To kuma masu sauraro, a cikin shirin kun ji cewar ƙarin shugabanni biyu a nahiyar Turai sun yi kira ga nahiyar ta ƙara ƙarfafa sojinta saboda ta rage dogaro da Amurka ta fannin tsaro kenan. Sannan kuma kun ji cewa tsohon firaministan Iraki Nuri Almaliki ya yi watsi da barazanar da Trump yake yi na cewa kada ya tsaya takarar firaminista.
To baki ɗaya abin da ya so kenan a cikin shirin, a gaida Abdu Halilu, a kuma gaida Lawal Nu Suleiman, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.